أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ma Allah ya ƙaddara mana dawowa don karatun Riyadus Salihin. Za mu tashi fa baina ana amshi fi suqil Madinati. Muna cikin dogon hadisin nan na Ka'ab bin Malik. Ka'ab ɗan Malik ya ba mu labarin cewa ya je ya hau garun Abu Qatada ɗan uwansa, ya kuma yi masa magana, ya yi masa magana, ya masa magiya, bai kula shi ba. A ƙarshe dai ya haɗa shi da Allah, ya ce, "Ka san ina son Allah da manzonsa." Abu Qatada ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi kowa sani." Fafadat ainaya, sai ya ce idanduna na sai suka cika da hawaye, na juya na sauko daga kan wannan garun nasa. To, ci gaba da karatunmu yau, Ka'ab ɗan Malik ya ce, fa baina ana amshi fi suqil Madinati, yayin da ni ina tafiya a cikin kasuwar Madina, iza nabadiyun min nabadi ahli Sham, sai ga wani manomi daga manoman mutanen Siriya, mimman qadima bi da'ami yabi'uhu bil Madinati, wanda yake kawo abinci yake sayarwa a garin Madina, ya kulu, yana cewa, "Man yadullu ala Ka'ab ibn Malik? Wa zai nuna min Ka'ab ɗan Malik?" Fadafiqan nasu yushiruna lahu ilayya, mutane sai suka sanyi suna nuni, suna nuna masa ni. Hatta ja'ani, har ya zo zuwa gare ni. Fadafa'a ilayya kitaban, sai ya bani wani littafi, ma'ana wata takarda, min maliki Gassana, daga sarkin Gassan. Wa kuntu katiban, Ka'ab ɗan Malik ya ce, ni kuma marubuci ne, ma'ana ya iya karatu da rubutu. Faqara'atuhu, sai na karanta wannan takarda, fa iza fihi, sai gashi abin da ke cikinta, amma ba'd, fa innahu qad balagana anna sahibaka qad jafaka. Sarkin Gassana yana cewa ya labari ya iso zuwa gare mu, anna sahibaka, sahibinka, ma'ana manzan Allah, qad jafaka, ya ƙaurace maka. Wannan kalma ba a fassara ta a irin yadda aka ganta. Qad jafaka, ya ƙaurace maka. Araba, ya bijire, ma'ana ya ƙaurace, ya kau da kai ga barinka. Walam yaj'al laka Allahu bidari hawanin, kai kuma Allah bai sanya ka gidan walakanci ba, wala mudai'atin, wala gidan tozarta. Kaga fa mushrikai kenan. To ai duk wanda ya rabu da manzon Allah, ƙarshen gidan walakanci ya tabbata a gare shi, ƙarshen tozarta ya ƙare zuwa gare shi. Su a wajensu wai Ka'ab ɗan Malik mutum ne mai daraja. To ai duk wanda ya ce baya tare da manzon Allah, to daraja kuma babu shi, sun yi fau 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 duniya da lahira. Falhaq bina nuwasika, suka ce wai ka rusku da mu, ka zo wajenmu, mu za mu taimake ka. Faƙultu hina qara'atuha, Ka'ab ya ce sai na faɗa yayin da na karanta wannan takarda, fa hazihi aidan min albala'i, to ga wani sabon bala'i kuma ya zo. Ya ce fatayammamtu bihat tanura, sai na nufi tanda, fasajartuha, sai na ƙona ta, biha, a wannan tandar. Ma'ana takaddar da Allah ya taimake shi, kawai sai ya nufi inda ake, me yake toya biredi, inda ake suyar waina, kawai sai ya je ya ƙone wannan takarda, kaga ba ta da amfani a wajensa. Hatta iza madat 40 min al-khamsina, har kwana 40 suka wuce daga cikin 50, ma'ana an ci kwana 40 saura kwana 10. Wastalbasal wahayu, kuma wahayi ya yi jinkiri, mala'ika Jibrilu bai zo wajen manzon Allah ba. Iza rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatini, sai ga ɗan aiken manzan Allah ya zo mini. Malamai suka ce shine Kuzaima ɗan Sabit. Faƙala, sai ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruka an ta'tazila imra'ataka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana umartar ka ka nesanci matarka. Matar tasa, malaman hadisi wasu suka ce sunanta Amratu, wasu suka ce Umairatu, Ibn Hajar ya ce Jabratu, wasu ma suka ce matarsa dai ta wannan lokacin da abin ya faru ita ce Khairatu. Faƙultu, sai na ce, uɗalliquha amma za af'alu? Sai ya ce, zan sake ta ne ko kuma dai me zan aikata? Ƙala, sai wannan ɗan aiken na manzon Allah ya ce masa, la, a'a, bal i'tazilha fala taqrabannaha, ka nesance ta, kar ka kusance ta da kwanan aure. Wa arsala ila sahibayya bimisli zalika, kuma ya aika wa wayannan abokanan nawa guda biyu wanda tare muka yi laifi, su ma irin abin da ya aika min shi ya aika musu, kowa ya nisanci matarsa. Faƙultu li imra'ati, sai na ce wa matata, alhiqi bi ahliki, ki je ki risku da iyalanki, fakuni indahum, ki je ki kasance a wajensu, hatta ya qadiyallahu fi hazal amri, har Allah ya yi hukunci a wannan al'amari. Kaga wannan kalma a ƙa'idar Larabawa shika ne, amma shi da ke ba da niyya yayi ba. Alhaqi bi ahliki in a ƙa'idar Larabawa ne shika ne. Amma shi kaga baya ya gaya mana shabun ne, matashi ne, sai ya ga to gara ta tafi gidansu a zauna lafiya. Faja'at imra'atu Hilal bin Umayyata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, matar Hilalu ɗan Umayya ita ce Kaulatu inji Ibn Hajar, ya ce sai ta je wa manzon Allah, faqalat lahu, sai ta ce masa, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inna Hilal ibn Umayyata shaykhun ba'i'un, Hilalu ɗan Umayya dattijo ne mai yawan shekaru, laisa lahu kadimun, ba shi da mai yi masa hidima, fa hal takarahu an akhdumahu ya Rasulallahi, ba za ka so na yi masa hidima ba? Ƙala la, ya ce a'a, walakin la yaqrabannaki, kawai abin da ni nake nufi fa kar ya kusance ki da kwanciyar aure. Faƙalat, sai ta ce, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in, ya Rasulallahi, wallahi shi ba shi da wani kula ma zuwa ga wani abu na kwanciyar aure. Wa wallahi ma zala yabki munzu kana min amrihi ma kana ila yaumihi haza. Tace na rantse da Allah bai gushe ba yana ta kuka tun wannan al'amari da ya faru har zuwa wannan rana ta yau, bai gushe ba yana ta kuka. Faƙala li ba'adu ahli, mun dawo maganar Ka'ab. Ka'ab ya ce sashi daga cikin iyalaina sai suka ce min, lawista azanta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika, kai ma ai da ka je ka nemi izinin manzon Allah game da matarka. To kaga irin wannan ɗalibin hadisi idan bai yi taka tsantsan ba sai ya kasa gane me ake nufi. An sa masa takunkumi, ba wanda yake magana da shi, amma yanzu ga wanda yake magana da shi. Malamai suka ce a wannan ai ɓangaren wala Allah ɓangaren maza ne, ba abin da ya shafi mata. Sannan kuma ko da ma a ce matan, to ai banda matarsa, matarsa za ta iya yi masa magana, ‘'ya'yansa za su iya yi masa magana. Faqad azina li imra'ati Hilal ibn Umayyata an takadumahu, sai suka ce masa ai matar Hilalu ta je ta nemi izini a wajen manzon Allah za ta yi masa hidima, kuma manzon Allah ya yi umarni. Faƙultu la asta'zinu fiha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, ni dai bazan je in nemi izinin manzon Allah akan wannan ba. Wa ma yudrini ma za ya qulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ya sanar da ni in naje na tambayi manzon Allah ko me zai gaya min, idza sta'azantuhu, idan na nemi izini fiha a cikin ta. Wa ana rajulun shabun, gashi kuma ni mutum ne wanda yake a mai ƙarfi, wayancan ai dottawa ne. Falabistu bizalika ashara layalin, sai na zauna a wannan hali kwana 10. Kaga can baya ga 40, yanzu kuma an samu 10, ya zama kwana 50.
Fakamula lana 50 lailatan, sai muka samu kwana 50, min hina nuhiya an kalamina, daga yayin da aka hana a yi mana magana. Ka'ab ya ce, summa sallaitu salatal fajri, sannan sai na yi sallar asbahi, sabaha 50 lailatan, wayewar garin kwana 50, ala zahari baitin min buyutina, a bisa bayan wani ɗaki daga ɗakunanmu. Fa baina ana jalisun alal hali allazi zakara Allahu ta'ala minna, yayin da ni ina zaune a bisa halin nan allati zakarallahu, wannan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana. Qad daqat alayya nafsi, raina ta yi ƙunci. Wa daqat alayya al-ardu, ƙasa ta yi ƙunci gare ni, bima rahubat, duk da yalwarta kuma. Sami'tu sauta sarikhin, sai na ji sautin wani mai kururuwa, aufa ala sal'in, yana kan dutse. Akwai wani dutse a Madina sananne ne, shine Sala'u ɗin. Malamai suka ce Sayyidina Abubakar ne ya hau kan wannan dutsen. Ya ƙulu, yana faɗa, bi a'ala sautihi, da mafi ɗaukakar muryarsa, ya Ka'ab ibn Malikin abshir, ya Ka'ab ɗan Malikin, ko kai masa rufu'a Ka'abu ko Ka'aba duk ya halatta. Abshir, albishirinka. Ya ce fakarartu sajidan, sai na faɗi ina mai sujjada, sujjadar godiyar Allah. Wa arabtu, sai na gane, an qad ja'a farajun, to yanzu kuma fa buɗi ya zo, Allah ya yaye mana wannan bala'i da muke cikinsa. Fa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya sanar da sahabbai Allah ya karɓi tubanmu. Hina salla salatal fajri, yayin da ya sallar asbahi. Fa zahaban nasu yubashshirunana, sai sahabbai suka taho suna ta mana albishir. Fa zahaba qibala sahibayya mubashshiruna, suka tafi wajen wannan abokanan nawa mutum biyu wanda mu muka yi gaskiya muka faɗi daidai abin da ya dace, su ma aka je ana musu albishir. Wa rakada rajulun ilayya farasan, rajulun wani mutum, suka ce Zubairu bin al-Awwam ne, sai ya hau dokinsa ya yi sukuwa zuwa gare ni. Wasa asa'in, wani mai gaggawa shi ma ya yi gaggawa, min Aslama ƙibali, daga ƙabilan nan ta, shi kuma wannan suka ce Hamzatul Aslami ne, shi kuma ya yi gaggawa zuwa gare shi. Wa aufa alal jabal, ya hau kan dutse. Wa kana sautu asra'u min al-farasi, sautin shine mafi gaggawa fiye da gudun doki. Falamma ja'ani allazi sami'tu sautahu, falamma yayin da allazi sami'tu sautahu, wanda na ji sautin nan nasa, muryar nan tasa, ja'ani ya zo mini, yubashshiruni, yana mini albishir, ya ce nazatu lahu saubayya, sai na cire tufafina zuwa gare shi. Fakasautuhuma iyyahu, sai na tufatar da shi wannan tufafi, bi bisharatihi, saboda albishir da ya zo yi min. Ya ce wallahi ma amliku gairahuma yawma izin, ya ce wallahi bana mallakar wani abu in ba wannan zani da mayafin ɗaurawa ba. To kaga a irin wannan gurin, a baya can mun ce ya ce bai taɓa samun yalwa ma irin ta wannan ba, dan ya sayi taguwanni guda biyu. To kar ka manta a kaya kuma wannan shine mallakarsa, yana maganar a kaya, abin da ya mallaka iya su ne kuma ya ɗauka ya bayar da su. Ƙa'idar Larabawa kuma idan aka zo aka yi maka albishir, yanzu yanzu aka zo aka ce ai ana maka albishir da tafiya hajji, Alai Gana ya samu tafiya hajji. To a ƙa'idar Larabawa albishir shine suturar da take jikinka ka je ka kwaɓe sai ka baiwa wannan wanda ya kawo maka albishir ɗin. Amma malamai suka ce in baka ma cire wannan ba kana iya ɗaukar wani kayan daban ka bashi, amma wannan ɗin al'ada ce ta Larabawa. To kaga mu a nan tunda ba al'adar mu ba ne, sai aka zo aka same ni kayan jikina ba mai kyau ba ne, sai ka zo min da albishir, ba laifi ba ne a cikin kaya masu kyau in ɗauko mai kyau in baka. Su al'adar su ne, kaga kuma mu wannan ba mu ma santa ba sai a karatu. Amma dai a Hausancen ma suna cewa yaba kyauta tukuici. Ka'ab ɗan Malik ya ce wallahi ma amliku gairahuma yawma idhin wasta'artu saubaini, sai na ari tufafi guda biyu a wajen Abu Qatada, falabistuhuma, sai na sanya wannan tufafi, wandalaqatu, Sai na tafi, ata'ammamu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na nufi zuwa wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yatalaqqanin nasu faujan faujan, mutane suna gamuwa da ni jama'a bayan jama'a. Yuhanni'unani, suna mini albishir, bitaubati, da tuba. Wa yaquluna li, suna ce min, litahnika taubatullahi alaika, kai, tuban Allah ya faranta maka ranka, tuban Allah ya faranta maka ranka. Hatta dakhaltul masjid, har na zo na shiga masallaci. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjidi, sai ga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana zaune a masallaci. Wa haulahun nasu, mutane kuma sahabbai sun kewaye shi. Faqama Dalhatu bin Ubaidillahi radiyallahu anhu, Dalha dan Ubaidillahi sai ya tashi zuwa gare ni, yuharwilu, yana gaggawa, hatta safahani, har ya zo muka yi musafaha, wa hanna'ani, ya gaishe ni. Wallahi ma qama rajulun minal muhajirina ghayruhu. Yace wallahi daga cikin muhajirai mutanen Madina, in kaji an ce muhajir mutanen Madina, in kaji an ce ansar, muhajir mutanen Makka, in kaji an ce ansar mutanen Madina. Yace to wallahi ma qama rajulun minal muhajirina, daga cikin mutanen Makka babu wani mutum da ya tashi dan ya min irin wannan abin da Dalhatu ya min. Fakana Ka'abu la yansa hali Dalhata, Ka'ab baya manta wannan abin da Dalha yayi masa na tashin nan. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, falamma sallamtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da na yi wa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallama, qala, sai ya ce, wa huwa yabruqu wajhuhu minas sururi, wajhuhu, fuskar manzon Allah, yabruqu, tana kyalkyali, minas sururi, saboda farin ciki. Wa yaqulu, manzon Allah yana cewa, abshir bi khairi yaumin, albishirinka da fiyayyen wuni, marra alaika munzu waladatka ummuka, babu wani wuni da ya kai wannan wunin tun da mahaifiyarka ta haife ka, ina maka albishir da wannan wuni. Faƙultu, Ka'ab ya ce sai na ce, a min indika ya Rasulallah am min indillahi? Mu duba wannan kalma fa. A min indika ya Rasulallah am min indillahi? Wannan alfarma da muka samu ya Rasulallahi daga wajenka ne ko daga wajen Ubangiji? Shi ya kai in yayi alfarmar ayi. Mun fahimci wannan? Inda manzon Allah zai ce an yafe musu, kenan an yafe. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la bal min indillahi azza wa jalla, wannan alfarma ta zo muku ta karɓan tuba ne daga wajen Allah maɗaukaki mabuwayi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance, iza surra, in an faranta masa rai, istanara wajhuhu, sai fuskarsa ta zamo tana haske, hatta ka anna wajhahu qid'atu qamarin, kai ka ce fuskar sannan yanki ne na wata. Ibnu Halata ai yana cewa dama tala'ala'u wajhuhu tala'alu'a qamari lailatal badari, fuskar manzon Allah tana kyalkyali kai ka ce kyalkyalin wata ne daren 14. Wa kunna na'rifu zalika minhu, mun kasance muna sanin wannan daga manzon Allah. Falamma jalastu baina yadayhi, yayin da na zauna gaba gare shi, qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna min taubati, kasani daga tubana, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, zan ba da dukiyata gaba ɗaya zuwa ga Allah, wa ila rasulihi, zuwa ga manzon Allah. To wai su mutanen nan kan ba sa karanta ayar Alƙur'ani ne ko dai ba sa karanta hadisan manzon Allah? Mu duba fa a nan mu gani cewa yayi zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya ilallahi, kuma ya ce wa ila rasulihi. Amma wai sai ka samu mutum ya zo ya ce a bani saboda Allah da manzon Allah, wai har su kore shi, wai in ba dan Allah ka ce ba, ba za a baka ba, in ka ce dan manzon Allah wai ba za a baka ba. To kuma mu duba yadda sahabban suke nuna kima da daraja da martaba ta manzon Allah, cewa fa yayi ilallahi, ba ma wa rasulihi ya kawo wau kawai wa rasulihi ba, ya ce ilallahi, sai ya dawo da wannan jari da majarurin wa ila rasulihi. To amma dai su masana larabci sun san wannan ma'anar wa ila rasulihi.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, amsik alaika ba'da malika, ka riƙe sashin dukiyarka, fa huwa khairul laka, shine mafi alkhairi a gare ka. Kar ka bayar gaba ɗaya, ka zo kuma kai ma kana bara ko kuma kana cikin wahala. Ka san abin matsayi matsayi ne. Sayyidina Abubakar ashi ya taɓa ɗauka gaba ɗayan ya bayar. Akwai wanda ake tunanin kar ya ɗauka ya shiga wani hali, akwai kuma wanda in ya bayar ma ba zai shiga wani hali ba. Faƙultu, sai na ce, inni umsiku sahmi allazi bi Kaibara, ya ce na riƙi dai rabona na Kaibara. Wa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, inna Allah ta'ala, ya ma'aikin Allah, lalle Allah madaukakin sarki, inna ma anjani bisidqi, abin sani ya tseratar da ni saboda gaskiyar da na yi. Wa inna min taubati, kaji abu na biyu kuma, yana daga tubana, alla uhaddisa illa sidiqan ma baqitu. Tunda haka ne kuwa ba zan sake wata magana ba face sai gaskiya matuƙar na wanzu. Fa wallahi ma alimtu, ya ce wallahi ban san anna ahadan minal muslimina, wani ɗaya daga cikin musulmi, ablahu Allahu ta'ala, wanda Allah ya yi masa ni'ima, min sidiqil hadisi, daga gaskiyar zance. Anan ablahu fa ba na jarraba ba ne, ta ni'ima ce. Ban san wani mutum ɗaya wanda Allah ya masa ni'ima min sidiqil hadisi, daga gaskiyar zance ba, munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda na ambata wa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ila yaumi haza, har zuwa wannan wunin nawa, ahsana mimma abtalani Allahu ta'ala bihi, fiye da abin da Allah ya yi min ni'ima da shi. Wallahi na rantse da Allah, ma ta'ammattu kizbatan, ban taɓa nifar ƙarya ba, munzu qultu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda na ambata wa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ila yaumi haza, har zuwa wannan wunin nawa da nake baku labarin hadisi akan abin da ya same mu. Yace kuma wa inni la arju, kuma ni ina ƙaunar an yahfazani Allahu ta'ala fi ma baqiya. Daga dai wannan lokacin kan nufar ƙarya ma ban yi ba, kuma ina roƙon Allah har na koma zuwa ga Allah kar na yi ƙaryar. Ƙala fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala salasati allazina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya saukar da wannan aya. Laqad, da haƙiƙa, taballahu ala nabi, Allah ya karɓi tuba a bisa manzon Allah, wal muhajirina, da muhajirai mutanen Makka, wal ansar, da ansar mutanen Madina, allazina taba'uhu, wannan da suka yi wa masa biyayya, fi sa'atil usrati, a lokacin tsanani, min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, min ba'di, bayan, ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, zukatan wasu ɓangare daga cikinsu ta kusa ta karkata, summa taballahu alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu, innahu bihim ra'ufur rahim. Shi Ubangiji ra'ufun, mai tausayi ne, rahimun, mai jinƙayi ne, bihim, da su. Sannan Allah ya ce wa ala salasati allazina khulifu, Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan wanda aka jinkirtar da su, hatta iza daqat alaihimul ardu, har yayin da ƙasa ta ƙuntata a gare su, bima rahubat, tare da yalwar ƙasar. Allah yana cewa inna ardi wasi'a ko, wa daqat alaihim anfusuhum, rayukansu suka yi kunci gare su, wa zannu alla malja'a minallahi, sai suka tabbatar fa ba wata mafaka, ba gurin da za a je a fake, minallahi, daga Allah, illa ilaihi, sai zuwa gare shi, summa taba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tubansu, liyatubu, lamul aqiba. Inna Allah, lalle Allah, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, rahimun, shine mai jin kai. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya su waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, Ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamto tare da masu gaskiya. Gashi dai Allah yana gaya mana, wayannan mutum ukun sun yi gaskiya kuma Allah ya ba su mafita. Allah kuma yana yi wa muminai umarni, kamar yadda fa kuka ga sun yi gaskiyan nan, Allah ya ba su mafita. To dukkanin muminai ku ji tsoron Allah, ku zamto tare da masu gaskiya. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, wallahi ma an'ama Allahu alayya, wallahi Allah bai min ni'ima ba, min ni'imatin, wata ni'ima, qattu, da ɗai, ba'da iz hadanillahu lil Islami, bayan Allah ya shiryar da ni zuwa musulunci, a'azama fi nafsi, mafi girma a cikin zuciyata, min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi gaskiya. Alla akuna kazabtuhu, cewar ba zan yi masa ƙarya ba, fa ahlika kama halakal lazina kazabu, in je in halaka kamar yadda waɗanda kuma suka yi ƙarya su kuma suka halaka. Inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki, lillazina kazabu, yana faɗa ga wanda su kuma suka yi ƙarya, hina anzalal wahaya, yayin da wahayi ya sauka, sharra ma qala li ahadin, mafi sharrin abin da wani mutum ɗaya ya faɗa. Faqala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, sayahlifuna billahi lakum, da sannu za su zo su rantse muku da Allah, idzan qalabtum ilaihim, yayin da kuka juya baya zuwa gare su, litu'ridu anhum, domin su ƙaurace, ku ƙaurace gabarinsu, fa a'ridu anhum, to kuma ku ƙaurace musu, innahum rijsun, su fa dauɗa ne, kuma wa ma'awahum jahannamu, makomarsu ita ce wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, wannan sakamako ne a dalilin abin da suka kasance suna aikatawa. Yahlifuna lakum, suna rantse muku, litaradaw anhum, dan ku yarda da su, fa in taradaw anhum, idan ma kun yarda da su, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, shi fa Allah baya yarda game da mutane wanda suke fasikai. Allah ma ya fitar da halayensu fili. Kaga aka ce litaradaw anhum, fa in taradaw anhum, amma dan ka gane munin halinsu sai Allah ya ce fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, Allah baya yarda game da mutanen da suke fasikai. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, kunna kullifna ayyuhas salasatu, mun kasance an jinkirtar da mu, mu mutanen nan guda uku, an amri ula'ika allazina qabila minhum rasulillahi, daga al'amarin waɗanda ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karɓe su, hina halafu lahu, yayin da suka rantse masa. Fa baya'ahum, ya musu mubaya'a, wastaghfara lahum, ya nema musu gafara, wa arja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya jinkirtar da al'amarinmu, hatta qadiyallahu ta'ala fihi, har sai Allah ya yanke hukunci a cikinsa, kuma Allah ya yanke hukunci ɗin. Wa bizalika, da wannan ne, qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ala salasati allazina khullifu, a bisa mutum ukun nan da aka jinkirtar da su. Wa laysa allazi zakara minha kullifna anil gazwi. Allazi zakara, wannan da aka ambata ɗin nan, laisa, bai zamo, mimma kullifna, wanda aka jinkirtar da mu, anil gazwi, ga barin yaƙi ba, wa inna ma huwa, abin sani, takalifuhu iyana, jinkirtarwarsa zuwa gare mu, wa irja'uhu amrana, da kuma dakatarwarsa al'amarinmu, amman halafa lahu, gabarin wanda suka rantse masa, wa atazara ilaihi, suka ba da hanzari zuwa gare shi, faqabila minhu, ya karɓa. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kharaja fi gazwati Tabuka, ya fita yaƙin Tabuka, yawmal khamis, ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawmal khamis, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana son fita ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yaqdumu min safarin, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya dawowa daga bulaguro illa naharan, face sai da rana, fidduha, kuma yana isowa ne da hantsi. Fa iza qadima, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabato, ba da bil masjidi, sai ya fara da masallaci, fa salla fihi raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, summa jalasa fihi, sannan sai ya zauna a masallaci. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gode wa Ubangiji, ya dawo daga wajen yaƙi, Allah ya dawo da shi lafiya, an samu nasara, to bari ya gaida Ubangiji ya yi masa godiya kafin ya shiga gidansa, kuma sahabbai su zo su gaishe shi, sannan daga baya sai ya shiga gidansa. To wannan kaɗan kenan daga cikin hadisin, kuma yau mun kawo ƙarshen wannan dogon hadisin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah kuma ya amfanar da mu. A wannan tasha ta Sheikh Abagwani da suke ƙoƙari akan addinin Musulunci, Allah ya ƙarfafe su ƙarƙashin kalifancin Khalifa Sheikh Ibrahim, Allah ya masa sakamakon alkhairi. Dukkanin ahali na Shehu Abagwani da kuma dukkanin almajirai da muridai da kuma ma'aikata na wannan tashar, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu dukkanin bukatunsu. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.